Tukunna ma ka bincike su, duk haƙƙinsu, albashinsu ana ba su ko ba a ba su. Ba ma hanawa. Tun nan da muka zo gwamnati mu ta shigo, babu watan da zaka ci ba baka albashin ka ba 100%. Mu ka me muka gada? Babu albashi, rabi ake bayarwa. Health care ɗin nan har suna murna ai sun dawo zuwa asibiti da sauransu. Wa ya biya musu? Wannan gwamnatin ce, wannan ma'aikatan. To yanzu ya dace su je gidan rediyon su wurin ofis ina ba? Ai na ɗauka inda biyayya da tarbiyya mai kyau sai a fara kawo ziyara na. To ranka daga abin da muke ci ga tunanin.
Ba a aiko maka da takarda?
Ina suka kawo takarda? Sai yanzu an samu ɗan jinkiri na 'yan watanni da ba a biya ba, shine aka manta abin kirkin da aka yi, ba su kalli kuma abin da aka yi na wata 18 a baya ba a biya su waccan gwamnatin, sannan za a ce a zanga-zanga. Me yasa waccan gwamnatin a lokacin ba su mata zanga-zanga ba? Suna so su samu gana da manajan darakta. In zauna sun ji menene kokensu, a san da su halin da ake ciki, na dalilin da yasa ba kai kuɗin fensho ba, na dalilin da yasa ba kai kuɗin health care ba, na dalilin da yasa ba ba da dues nan ba. Na ɗauka ai sai ka kawo kukanka, ka ce ina cikin kaza da kaza, a wurin matsaloli na. In ba a yi maka ba, in kana so ka je sama sai ka je, ba za a hana ka ba. Lokacin da zo nan gida a June 2023 matsayin managing director, suna yi biyan kansu albashi? Ba su yin biyan kansu albashi. Sun sa kuma wata 12 rabin albashi suke biya. Dukkanin su rabin albashi ake ba su. Da na zo da jajircewa da toshe duk hanyoyin zarewar kuɗi, muka tare har ake ba su albashi 100% na abin da ya kamata su ɗauka haƙƙinsu. Sannan ake biyan su duk 25 ga wata. Har ma doka ne kan ma'aikaci na ya shigo min nan gidan ƙarfe 8 na safe bai ji alert akan wayarsa ba duk 25 ga wata. Wace ma'aikata ce take biyan albashi 25 ga wata a nan Kano? Haka nake musu. Da muka zo kuma su sai sun kai 3 ko 4 ga wata za su biya rabin albashi. Ba su kalli wannan ba. Bayan nan da fensho da gratuity da healthcare da union da waye sun yi wajen wata 18 waɗanda na gada ba sa biya. Suna nan ga littafin na handing over da aka bayar. Kwata-kwata ba magana kuɗin fensho, ba magana kuɗin healthcare, ba magana kuɗin union, ba magana duk abin da ka sani har da za a biya na ma'aikata. Waccan gwamnati ta tafi watan ta kusan goma sha wani ba ta biya. Duk ba su kalli wannan ba. Sai da muka zo mu, ina zuwa, sai da muka zo mu ko shekara biyu ne ba ku fara wannan magana, kuma da muka mun bibiya su ko ban biya ba. Muka fara biyan gratuity nan. Duk wata haka za mu ɗauka. Health care ɗin nan har suna murna ai sun dawo zuwa asibiti da sauransu. Wa ya biya musu? Wannan gwamnatin ce, wannan ma'aikatan. Duk ba a kalli wannan ba. Sai yanzu an samu ɗan jinkiri na 'yan watanni da ba a biya ba, shine aka manta abin kirkin da aka yi, ba su kalli kuma abin da aka yi na wata 18 a baya ba a biya su waccan gwamnatin, sannan za a ce a zanga-zanga. Me yasa waccan gwamnatin a lokacin ba su mata zanga-zanga ba? Sai mu ne dan kawai muna kyautatawa, ina zuwa. Sai mu ne kawai dan muna kyautatawa, muna abin da ya dace, duk mun tattare abubuwa na rashin daidai da ake yi domin a yi abu akan daidai, a ɗora su akan tarbiyya ta gari. Shi kenan ko sai a ce za a yi yajin aiki. Idan ka yajin aiki, wa za ka cutar? Saboda wannan abu da muka ɗauka abu ne kawai na rashin tarbiyya. Abin da ake so a ran shine a zauna a yi lafiya, a yi al'umma aiki, a biya al'umma bukatunsu. To kuma shi kenan da an samu dama an shigo union, sai a zo a ce za a yi abubuwa na ba daidai ba ga hukuma, ga al'umma. Kwanan nan ba a jima ba aka je aka mana mummunar sata a Challawa, a matatar ruwa ta Challawa. Muka zo muka samu hanyar da za a kama ɓarayin nan. Mutanen Ingila suka daƙile, wai ba su yadda ba za a ɗauki wanda ake zargin yana da masaniyar su suke satan nan ba, saboda kawai dan su ne union, sai a bar a yi ta sata kawai. Saboda wannan abu da suka yi, mu abin da muke kallo abu ne kauco na ba tarbiyya daidai ba. Ita tarbiyya ai da gida ake samu ta. Ka taho da ita har a gurin aikinka, ka ansa sunan gidanku.
Ya haifar da jinkiri wajen biyan an yanke kuɗaɗen fansho kuma ba a kaiwa hukumar fansho?
Abu da yake faruwa, bara mu bayani yadda abin ke faruwa. Duk ƙarshen wata mu muke biyan albashi da kanmu. Ba gwamnati ke kawo mana kuɗi take ba mu ke biyan albashi ba. Abin da muka tara shi muka ɗauka sai mu biya albashin ma'aikatan dukkaninsu, da permanent da kuma casual. Idan ka tara revenue a wadace, ka biya haƙƙin ma'aikata, sannan ka ba da pension, ka ba da health care, a biya kuma union dues. To kuɗinka ba su kai da za ka biya pension da union dues da health ba.
Shi kenan sai ka je ka biya waɗannan baka ba da albashi ba. Ai wani farko shine ka sauke ne haƙƙin su albashin su. A gaya mun tun da muka zo waye ban bashi albashin sa ba cikakke? Kuma da muka zo suna samun cikakken rabi fa ake ba su fa, 50% ake ba su albashin su. To ku da kuka samu ana iya tarawa a biya ku cikin albashin ku. Healthcare din da union din su ma ku yi ƙoƙari mana revenue din, ku yi haƙuri mana revenue din inganta a kawo shi ma a kai. Ai ba mu hanawa. In ma ba mu kai muka je mu ba da haƙuri mu ce kuɗin mu da muka tara wannan watan bai kai da za a biya pension da healthcare da union dues ba, amma da labari in revenue din ya daga sai a bayar. Mu muke albashin kanmu da kanmu. Tun da aka hukumar ruwa ta jihar Kano, gwamnati ba ta ba ta kuɗin biyan albashi, mu muke tara kuɗin mu biya. Ko idan za a kiyaye watan da ya gabata kwanan muka samu ba mu aiki, sai da muka samu kwana 10 ana zanga-zanga ba wanda ke shigowa gidan nan. Idan baka tara kuɗin da zaka biya albashin ba, ta ina zaka iya biyan kuɗin fensho da gratuity, ai kuɗin fensho da health care? Abubuwa ne na kawai a wannan marasa kishi, marasa haƙuri. Ni dole haka zan kalle su. Ba sa gode Allah ma da ake ɗauke gwamnati nauyin albashin nan ake tara ana ake biya, sai a ce shi kenan ko za a tafi. To su je su rufe gidan ruwa. In sun rufe gidan ruwa, da za a ba su albashi?
Kansu a rashin ruwa, tun da gashi sun gama taron su da EXCO sun ci ba za su tafi yajin aikin nan ran 19 ga wata.
To wannan ya rage zaɓin su ne wannan.
Wani mataki da gwamnati za ta ɗauka ko ta gayyace su ta zauna da su don ganin kada al'ummar jihar Kano su waye gari ba su da ruwan sha ganin halin da ake
To yanzu ya dace su je gidan rediyon su wurin ofis ina ba? Ai na ɗauka inda biyayya da tarbiyya mai kyau sai a fara kawo ziyara na. To ranka daga abin da muke ci ga tunanin.
Ba aiko maka da takarda?
Ina suka kawo takarda? Sai da ka kira ni kake ce mu gashi za a tafi zanga-zanga. A nan kawai na sani.
Yajin aiki dai.
Za su tafi kai yajin aiki.
Na gargaɗi.
Inda gaskiya da tarbiyya mai kyau a ciki, me ya kamata su yi? Ai sai su kawo takardar suna so su samu gana da manajan darakta. In zauna su ji menene koken su, a san da su halin da ake ciki. Na dalilin da yasa ba kai kuɗin fensho ba, na dalilin da yasa ba kai kuɗin health care ba, na dalilin da yasa ba ba da dues nan ba. Ai na ɗauka sai kuɗin sun taru an sauke nauyin albashinsu sannan a kaiwa waɗannan agencies da ake kaiwa. Shekara 2 baya ana kaiwa, in shekara kai 3 baya suna kaiwa. Wancan administration da muka gada shekarar su 2 koko ba sa kaiwa. Ni ne na fara kaiwa. Ku je ku tambaya a fensho. Na ka kai musu kuɗi, na ka kai musu kuɗi. Ku tambayi healthcare, na kai musu kuɗi ko ban za su ina ka kai musu. Daga baya ne da ke ba mu isasshen kuɗin ba ma kaiwa. Kuma ba cewa muka yi mun daina kaiwa ba. Da zarar gyare-gyaren da muke ruwa ya ƙara bunƙasa a gari, me zai shigo? Ƙara revenue. Idan revenue ya zo, me za mu ci da shi? Albashinsu ne da kuma wannan abubuwan da ake biya na pension da healthcare da kuma union dues. Tukunna ma ka bincike su duk haƙƙinsu albashinsu ana ba su ko ba a ba su. Ba ma hanawa. Tun nan da muka zo gwamnati mu ta shigo, babu watan da zaka ci mu baka albashin ka ba 100%. Mu ko me muka gada? Babu albashin, rabi ake bayarwa. Sai mu an shiga sabon wata ake ba da rabi. Muka tattoshe duk hanyoyin da wannan zirarewar take, muka daƙile su don a ba ma'aikata haƙƙinsu, waɗansu 'yan gyare-gyaren yi. To me na wani amfani cewa za ka tafi wani yajin aiki? Saboda kuma nasiha da muke musu a nan shine ku tsaya ku yi tarbiyya akan aikin ku. Ku zama masu tarbiyya mai kyau akan aikin ku, ku riƙe aikin ku. Gaggawa da rikici da fitina baya kawo nasara. Haka muka gaji aikin a gurin nan a gaban yayyenmu da iyayenmu. Haka kai ma duk wanda ka taso kai biyayya, wata rana kai ne za ka kai ne ma akan wannan kujera. Don ka ci haka za ka in ka rashin biyayya. Amma su ba su kawo takarda suna so za su je yajin aiki ba, ba su zo sun nemi a matsayin mu ba akan abin da ya dame su, babu ɗaya a cikin biyu. To wannan musu muke kallon su abu ne wanda yake ba tarbiyya a cikin tsarin aikin gwamnati, kuma ba haka yake ba. Union mun yarda da union, amma akwai ƙa'idar da ake bi idan ana da matsala da hukumar da ake aiki. Inda misali a ce sun zo ko mun sani mun zauna da su mun tattauna, kukan kuma za ku zo ba za ku zo ba. Ba za ma a je gurin ku balanta har a gaya muku ba. To wannan ita muke so union su gyara. Amma dai mun kira su, mun ji me koken su, an zauna da su, an ji abin da ya dame su, za mu ci gaba zama da su nan da kwana 2. Ko yana za a samu bakin zaren abin da suke niyya yi, mun san ba za su yi shi ba. Amma kuma muna so a kula wajen inganta tarbiyya. Shi babba ko ina babba ne, manya ko ina suke manya ne, ba a ja da manya. Sai dai idan an nemi abu a yi, aka ƙi a yi, kuma haƙƙin sai aka ƙi a yi, to wani shine za a ce za a iya ja da hukuma, amma ba a ja da hukuma. Mu ne musu kira akan su gyara, wannan ba daidai ba ne. Ka tafi yajin aiki don ka tsaye da wannan buƙatun na al'umma. Ai ko a nan ma Allah ba zai bari ba a shiga haƙƙin al'umma. Saboda haka ne musu gyara, wannan kar ta ƙara faruwa.
Kuma zaman da za a yi, za su zauna da management ɗinmu su ƙara fahimtar yadda tsarin aiki yake. Ba haka nan za ka yanki a gaban ka ce wai ka tafi, wai kai sai ka yi kaza, sai ba haka ake yi ba. Tarbiyya muhimmiya ce, a gyara ta in ana tafiya tare da kuskure. Salamu alaikum.